A yanzu yanzu shugaban INEC ya gargaɗi sabon gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf, akan cin mutuncin Ganduje da yake yi a jihar Kano. Inda aka ji shugaban INEC yana cewa lallai Abba Kabir Yusuf ya kiyaye ko kuma ya rasa mulkin shi. Ku gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin dalilin da ya sa shugaban INEC ɗin ya gargaɗe shi. Amma kafin nan, kada ku manta, idan wannan ɗin ya kasance shine zuwanku na farko wannan channel ɗin, da ku yi haƙuri ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗora. A yanzu haka dai shugaban INEC ya kira gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf, inda aka ji yana cewa ya zama dole ya daina wa Ganduje abin da yake masa, haka kuma ya daina rushe kadarorin Ganduje a jihar Kano, ko kuma ya rasa mulkin shi. A jiya an ji Ganduje yana cewa lallai a gwamnan Kano, wato Abba Kabir Yusuf, ya kiyaye ko kuma ya rasa mulkin shi. Don kuwa an ji Gandujen yana ƙara cewa Gawuna ya zamo cikin shiri don a koda yaushe zai iya zama gwamna. Jim kaɗan da bayyanar wannan rahoto, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya fashe da kukan baƙin ciki, inda aka ji shi ma dai yana cewa ya zan yi, yadda shugaban INEC ya ce na yi, dole to haka zan yi. Don haka kuwa babu yadda na iya, dole na bi tsarin shi. Ganduje zai zauna a jihar Kano na har abada ba don ina so ba. Cewar gwamnan jihar Kano, wato Abba Gida Gida. Masu sauraron mu, yau dai rahoton namu za mu kawo ƙarshen shi a nan wajen. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Ku yi mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma kun je nema zuwa su guraren. Mun gode sosai da sosai. Zamani TV 24, tashar al'umma.